To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da kuma masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin zauren namu za mu yi duba ne akan wato harkar siyasa da addini, yadda wasu ke cece kuce akan ya kamata a bambance waɗannan ɓangarori guda biyu. Wasu ke ganin cewa siyasa daban, addini kuma daban, yayin da wasu kuma suke ganin cewa a'a, hanyoyi ne duka iri ɗaya wanda in za a yi wannan dole sai an yi wannan. To akwai masu kiraye-kirayen cewa ya kamata ma malamai su shiga addi'a, su shiga siyasa, yayin da wasu kuma ke ganin cewa a'a, bai dace ba malamai su shiga harkar siyasa. Hasali ma wasu na gani bai dace malamai su riƙa amfani da mambarorinsu na masallatai wajen yaƙin neman zaɓe ga wasu 'yan takara na siyasa ba. To koma dai menene, za mu duba wannan batu da kuma yadda ake ci gaba da dambarwar ko salon siyasar Najeriya ya ɗauki hankali, musamman jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyun adawa wanda suka haɗe waje guda, kuma ake ci gaba da samun ɗauki ba daɗi a tsakaninsu. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato wani matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wato Aliyu Salihu Aliyu, wanda aka fi sani da Babawo, wanda a halin yanzu ina nan kai tsaye a ɗakin yada shirye-shiryenmu na Kaftan TV da ke nan Abuja, yayin da shi kuma Aliyu Salihu Aliyu yake Kanon Dabo, wanda za mu tattaunawar kai tsaye ta hanyar na'urar sadarwa ta zamani. To Malam Aliyu Salihu Aliyu, kana jina?
Ina jin ka.
To barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka ka dai.
Ya Kanon Dabo?
Ya aiki?
Alhamdulillah. To Aliyu, kaji maudu'in da za mu tattauna a kansa a wannan yammaci.
Alhamdulillah.
A farko zan so in san matsayarka akan yadda wasu ke ganin cewa addini daban, siyasa kuma daban. Haka kake kallon wannan al'amari ko kuwa akwai wato ko kuma duk ɗaya ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To, addini daban, siyasa daban.
To.
Amma a wani lokacin dole a cikin siyasar zaka sako addini. Domin addini yana tafiya da komai ne. In abu ya ɗan kauce hanya zai gyara shi. Amma abin da ya kawo ni jan hankali da nasiha ga malamai. Su ji tsoron Allah, kada su dinga amfani da mambarinsu suna abin da suka ga dama, su ɗora wanda suke so, su sauke wanda suke so.
Muna jin
Salamu alaikum.
Muna jin ka, bismillah.
Yawwa, su ɗora wanda suke so, su sauke wanda suke so, ba a kan tsari ba. Domin suna amfani da mambarinsu su hau su yi huɗu ba ko sun zo tafsiri su zauna su tantancewa ɗalibansu wanda suke so su zaɓa ba tare da sun faɗi suna ba, amma ɗaliban nasu sun san me suke nufi. To ina kira ga su tsoron Allah.
Kai a ra'ayinka kana gani ya kamata malamai su kama bakinsu su yi shiru, kada su nuna wa al'umma waɗanda za su zaɓa a lokutan zaɓe?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji tambayar da na yi?
Yawwa. A'a, ban ji ba.
Yawa, kana jin na ce kai a ra'ayinka malamai su kama bakinsu su yi shiru, kada su riƙa nuna wa al'umma ga yadda za a yi, ga wanda ya kamata a zaɓa, ga fari, ga fari-fari, ga baki.
Shaƙe mana wuya.
Ya tattaro talauci, ga talauci ga tsaro, duka ba wanda mu ba. Amma da ya hau mambari ba akan cewar ya kamata ya gyara, sai da ya shekara 8 yana wahala, kuma duk abin da ya ɗauko baya koma baya. Ko da asa kuskurensa ba yadda ba, kuma ba wani a kai, ba wanda ya ce mana a'a gashi gashi za mu je mu same shi mi kaza za mu same shi. Wannan kuma gashi shi ya yi, idan ma ya ɗauko wani abu wanda yake bai yi wa mutanen Najeriya daɗi ba, in suka mai kansa zai dawo baya ya gyara ba. Shine dalilin da ya fara hawa mambari suna challenging ɗinsa. To amma dai ko da ba kabilarsu ba ne ba, ai mu ne ɗan uwansu, kuma ba wanda ya isa ya cire shi daga kalmar la ilaha illallah. Wuta ba su da aljanna, iyakacin su faɗa. Shi yasa ni ma nace bari zan faɗa musu nasiha su ji tsoron Allah, su daina amfani da mambarin su suna ɗora wanda suke so, suna sauke wanda suke so.
Kana nufin a tsawon lokacin da shugaba Buhari ya yi mulki a shekara 8, malamai ba su ce masa kala ba, ba su nuna kurakuransa ba a wancan lokaci?
Domin ba kabilar Gaskiya ba su nuna ba, saboda lokacin ma da 'yan Najeriya matasan suka fusata su zanga-zanga, su suka hau mambarin ga huɗu ba suna cewa kuwa shugaban ku tawaye kuskure ne, Allah ya hana. Suka hau mambari suka dinga wannan far kada a yi, kada a yi, kuskure ne, za a Allah za a yi kaza, za a yi waye. Ina tunanin a malaman Najeriya mutum ɗaya ne ya fito yake magana akan shugaba Buhari bai daidai ba, Bello Yabo. Shi ma da ya maganan malaman sai da suka yi ca a kansa akan bai kyauta ba, suka yi ca a kansa, suka dinga faɗa masa maganganu. Amma duk Najeriya ba wani malami da ya fito ya yi magana akan shugaba Buhari kan abin da yake.
Akwai Sheikh Dr. Ahmad Gumi, shi ma in baka manta ba, shi da Bello Yabo ɗin duk sun yi ta maganganu.
Shi wannan akan abin da yake bayani, akan abin da yake bayani daban. Kuma dama shi wannan sun samu bambancin aƙida, sun samu bambancin jam'iyya. Dama shi baya yin sa ƙiri-ƙiri ma ya fito ya nuna shi ga jam'iyyar da yake yi. Kaga shi wannan ba za mu sa shi a layin Bello Yabo ba.
To Haji Aliyu, akwai wanda suke ganin cewa ya kamata malamai ba ma wai su yi kira ga a zo a yi siyasa ko a zaɓi 'yan siyasa ba, su kansu ɗin ya dace su shigo su yi siyasar, kamar yadda muke ganin su Pantami da kuma wani Sheikh Ahmad Sokoto ana kiraye-kiraye. Akwai ma Sheikh Ibrahim Khalil wanda kai ka sani a jihar Kano ya sha tsayawa takarar gwamna.
Alhaji Umar, ai ba mu hana su dama shigowa ba. Mun fi so idan zaka shigo ka yi irin shigowar su Sheikh Ibrahim Khalil, su Pantami, tunda su wannan dama sun fito kirikiri sun nuna dama su kara suka fito. Amma ba ka hau mambari ka yi amfani da addinin musulunci kan nuna cewar kada a zaɓi wani domin ba aƙida ba ƙabilar ku ɗaya ba. Kuma wannan wanda kake cewa kar a zaɓe shi ba ƙabilar ku ɗaya ba, abin da ya yi ma ya fi wanda ƙabilar taku suka yi, abin da ya yi ya fi wanda ɗan ƙabilar ka yi. In magana kake yi ta rashin tsaro ko ta an kashe mutane ko ta an yi waye, duk a zamanin wancan ba wanda ba a yi ba. 'Yan Zamfara, 'yan Sakkwato sai da garin su ya gagare su zama, kuma bai taɓa cewa komai ba. In ya taɓa cewa komai, wani daga cikinsu ya kawo mana lokacin da aka yi musu wani ta'addanci ko aka kashe mutane ko aka sace mutane, yadda ya nuna damuwarsa ko yadda ya nuna ya tafi jaje can gurinsu. Amma shugaba Bola Ahmad Tinubu an yi kashe-kashe a Jos, ya je jajanta musu. Kashe-kashen nan da aka yi da musulmai ne da kafirai aka kashe su. Ya je jajanta, amma ba malamin da bai hau mambari ya soke shi ba. Dan me yasa za a kashe mutane? An tada bom a Borno bai je ba, an tada bom a kaza bai je ba, an ta to su gaya min lokacin da aka yi wata ta'asa wanda shugaban ya tashi ya je. Ni kuma zan gaya musu cewar akwai lokacin da aka yi wani kashe-kashe a Borno ne ko a Zamfara ne ko a ina ne, shugaba Buhari jirgi ya ɗauka ya tafi Lagos, Ko za a yi birthday ɗin wani ne ko menene, ko wani ya mutu, za a wannan ɗinsa, za a yi bikin binne shi.
Haka ne.
To me yasa su a lokacin ba su fito kan mambari sun yi huɗu ba sun gaya mai gaskiya ba?
To Alhaji Aliyu, kafin mu je kan watakila meye dalilin da yasa ake nuna wa shugaba Tinubu bambanci, kamar yadda kake zargi cewa saboda ba shi dan arewa bane, mu kalli yadda wannan Muslim Muslim ɗin nan malaman a arewa suka tallata wannan tikiti, kuma shugaba Tinubu ya ci gajiyar wannan kamfen da 'yan siya da malamai suka yi akan mumbarorin da yanzu kake cewa bai dace a hau a tallata wani ko a kushe wani ba.
To wani malaman ne suka tallata shi? Mutum ɗaya ne tallata shi. Shi ma wanda ya tallata shi yana cikin tsangwama. Kullum tsangwamarsa ake, daga an yi wani abu za a kira sunansa a ce Malam Yahaya Jingir, kai ne kai tallata shi, yanzu ga irin yanayin abin da ake yi, yanzu ga kaza. Kuma duk malaman nan da nake ma magana suke hawa mambari suke waye, kowanne aka kira shi aka bashi shiru zaka ji bakinsa, ba za su yi magana ba.
To wannan kamar zargi kake cewa wanda duk aka bashi ba zai magana ba, ba maganar tabbas ne, watakila wannan zargi ne.
A to ba sa zuwa ne ko ba a ganin sa a Abujan? Ai ana ganin su.
To Mala Aliyu, ya kamata ka yi mana magana akan cewa me yasa kake ganin ake nuna bambanci ga shugaba Tinubu, kamar yadda ka faɗa duk abin da Buhari marigayi shugaban ƙasa, a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba a ce masa ufan, amma da zaran shugaba Tinubu ya yi wani kuskure sai a yi ta yama ɗiɗi. Me dalili?
Eh, to abin da yasa suke nuna bambancin nan saboda shugaba Tinubu ba kabilarsu bane ba, ba kuma ɗan arewa bane ba. Ai mu tun zamanin Buhari yana kan mulki muke faɗa cewa ya kamata malamai da suka fito suka dinga huɗuba cewar matasa su fito su yi General Buhari, mu kau da waccan gwamnatin, za mu samu sauƙi, za mu yi waye. Muka fito muka gaya musu cewa ga fa halin da Najeriya take ciki, ga halin da muke ciki, 'yan kasuwa a takure suke, ma'aikata a takure suke, ya kamata a fito a gyara, a fito a gyara, ba a gyara ba. To wannan da ya zo ma mu 'yan kasuwa an samu sassauci, musamman ɗan Najeriya ba wahalar da ya sha sama da ɓangaren abinci zamanin shugaba Buhari. Amma wannan da ya zo an samu sassauci a wajen ɓangaren abinci. A zamanin shugaba Buhari mun sai shinkafa buhu ɗaya naira 125,000. Wannan ba ƙarya nake maka ba, ni da kaina na siye ta naira 125,000 na siye ta. Amma wannan shugaban da ya zo ya sassauta. In magana kake ta tsaro, idan magana kake ta tsaro, bai kamata ma a kalli shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗan arewa ya kalle shi ya dinga challenge ɗinsa akan tsaro ba. Su waye duka madafan ikon tsaro yake hannunsu? Duka 'yan arewa ne, duka 'yan arewa ne. Kuma ina maka tabbacin shaidar cewar tabbas suna yin iya iya wasu, suna iya iya wasu. Amma zamanin shugaba Buhari ba a magana cewar ai tsaro kaza, ai tsaro kaza, sai dai in muka yi magana malamai su ce ko mu je mu yi addu'a, mu je mu yi addu'a. Eh, mun yadda za mu je mu yi addu'a, amma menene an ce idan ka ciza sai ka hura. In ka ciza sai ka hura. Idan muka yi addu'a, shi ma shugaban ya kamata sai ya bibiya shin su waye muka ba su wannan madafan iko na tsaro, me suke yi a kai?
Amma ka yi magana akan ɓangare ɗaya na tsaro da sauƙin abinci, baka taɓo abin da ya shafi tsadar rayuwa tun da aka jaye tallafin man fetur a lokacin Buhari, man litar man fetur daga naira 87 ne zuwa 190, amma yanzu a wannan farashi ya ninninku wanda yake sa rayuwar ɗan Najeriya ke wahala.
To waye janye tallafin? Waye janye tallafin? A je a bincika a gani mana. Ai shi ne janye tallafin. Shi kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo ba zai iya komai a kai ba. Dole ya ɗora a yadda ya zo ya samu mai gidansa. Ai mai gidansa ne shi. Shi kuma da ya zo ya ɗora akan yadda yake, duk abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi akan na shugaba Buhari ya ɗora. Wani abun ma sassauci ya mana dan mu ɗan samu rangwame. Sassauci ya mana.
Zargin cewa shi shugaba Buhari ne ma ya fara janye tallafin.
Kuma abin da ya sa ka na magana akan abu biyu. A shi ya rubuta ya ajiye. Ya ce ba zai iya ba. Eh? Shi kuma da ya zo ya jaddada. Kuma abin da ya sa ka ji na maka magana akan abu biyu, da tsaro da.
Da abinci. Duk duniya in dai za ku samu cikakken ciyarwa mai kyau, ku samu tsaro, to rayuwarku za ta ingantu. To da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo, an samu sassauci na wajen kayan masarufi, sannan tsaron ma an samu sassauci a wani ɓangaren. Bai kamata a ce ma in aka samu matsala a irin su Zamfara su waye a dinga tuhumar Bola Ahmed Tinubu ba. Waye ƙaramin ministan tsaro da yake can? Ya kamata a ce shi za a tuntuɓa a ce ya aka yi garinka kana shugaban tsaro kuma ake samun wannan matsalar. Su malaman ya kamata su tuhume shi, amma ba dai su tuhumi Bola Ahmed Tinubu ba. Kawai na gaya maka suna nuna bambancin aƙida ne, bambancin ra'ayi, kuma sannan yanzu suna so su tashi daga kan jam'iyyar APC su koma ADC saboda nasu 'yan arewa sun tafi sun tare a can.
Wato idan na fahimce ka, kai yanzu kana so a yi adalci, yadda shugaba Buhari ya shekara 8, shi ma shugaba Tinubu a bashi dama ya shekara 8, haka ke nufi?
Insha Allah. Shi ma a bashi damarsa, shi ma wancan ba cewa ya ce mana mu yi haƙuri ba, insha Allah in ya tafi tenuwa ta biyu zai gyara komai. To shi ma wannan ɗin Allah ya da ai Allah muka ce. Allah shi ne zai sa shi ya sassauta kuma ya gyara komai ɗin, kuma mu muna ganin ci gaba insha Allah a cikin tafiyar. In Allah da muna tunanin in Allah da an bashi dama ta biyun za a samu sassauci.
Na'am. To a Aji Aliyu, bari mu kalli yadda ake zarge-zarge a fuskar siyasa da ake ganin cewa shugaba Tinubu ya bi kowace irin hanya ya daƙile jam'iyyun adawa, ya haddasa fitina a cikin jam'iyyar PDP, dama kuma NNPP tana fama da rigima, Labour ma ta kama wuta, daga ƙarshe dai dole suka tattaro suka zo suka taru a ƙarƙashin ADC ɗin da kake magana.
To ai wannan siyasa ce, in ka iya abu ka ji an ce kowa iya allansa ya wanke ba. Ai kamar me gidansa yake karewa, su ma gidansu suke karewa. To salon dabaru ne na siyasa, kowa da akwai irin nasa. Maybe sai ya yi haka tukunna zai samu ya cimma kansa wata manufa. Bari in koma in taɓo maka jihar Kano ka ga yadda ake yin siyasa. Yanzu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk jam'iyyar da ya ce maka ya shiga, in ya fice ta sai ya bar babur ɗinsa a ciki. Ya hana su su zauna lafiya, a yi ta rigingimu can, kuma yana ta aikinsa don ya samu ya ci zaɓe. To yanzu abin da ka ya sa kaga suna kuka, shi ya ga abin da ya ma ashe bai iya ba. Bola Ahmed Tinubu ya fi shi kaifin tunani da kaifin basira, shine kaji suna wannan kukan. Su yana hana su, dole sai an yi jam'iyya ɗaya kaza kaza. Bai ce kowa ya jam'iyya ɗaya ba, duk kowa ya je jam'iyyar da yake so. Amma dai menene, dan kaga wani a ciki yana yin wani aiki, kar ka zarge shi ka ce shine ya ce ba za a yi ba. A'a, ba haka ba ne ba.
Bai kamata a zarge cewa shi shugaba Tinubu ke haddasa waɗannan matsaloli ba.
To me haɗinsa da jam'iyyarsu da zai shiga a fara rigima da shi? Shi ba ta jam'iyyarsa yake ba?
Eh, amma a yanzu haka Gwamnatin APC, ko mu ce jam'iyyar APC, ke da gwamna 31, a tarihin Najeriya ba a taɓa samun irin wannan ba.
Ba ta 'yan Najeriya yake da zai sauƙi ba.
An haɗe ɗiye 'yan adawa, an rusa adawa a Najeriya. Haka ya kamata a tafi one party system.
To ai adalci ne kasu, in ba ka musu adalci ai ba za su zo ba. Duk gwamnan da kaga ya zo, adalci aka yi masa, an kula da shi, an kula da 'yan jiharsa, to shine kaga ya kawo kansa. Kaga su da suke yin kuka da cewar ya haɗe musu ya haɗe jam'iyyun adawa, to sai su tuhumi kansu, su me yasa lokacin da suka samu wannan damar duk ba su yi wannan ba? To shi yanzu dama ya samu yake yi.
Za mu je mu duba yadda wannan kikikaka na batun ADC da kuma rigingimun da ake da batun zanga-zanga na buƙatar a sauke shugaban hukumar zaɓe INEC. Amma kafin haka bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, Wato Aliyu Salihu Aliyu daga Kanon Dabo, inda muke shirin nan kai tsaye daga nan ɗakin yada shirye-shiryenmu na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. To masu kallonmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan tirka-tirkar siyasa da kuma batun addini da siyasa a Najeriya, wato yadda ake cakuɗa su a waje guda. Muna kuma tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa Aliyu Salihu Aliyu daga birnin Dabo, wanda muke tattaunawa kai tsaye da shi ta hanyar na'urar sadarwa ta zamani. A Mala Aliyu, barkanmu da dawowa. Kana tare da mu?
Ina tare da mu.
Yawa, to mu je ga kai tsaye ga yadda jam'iyyar ADC take shan wahala, take ta faɗi tashi, inda muka gama manya-manyan jigogi su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Dr. Rabiu Kwankwaso da Peter Obi da sauran manyan 'yan siyasa su David Mark, Rauf Aregbesola da su Abubakar Malami, su Tambuwal, duk sun fito kan titi a birnin Abuja suna zanga-zangar a cire shugaban hukumar zaɓe, wato Farfesa Joash Amupitan, wanda suke ganin cewa ba zai yi wa al'umma adalci ba tun da ya fara da cire ɓangaren David Mark daga shugabancin jam'iyyar ADC, ya nuna cewa ya ɗauki ɓangare kuma ba zai yi adalci ba.
Me yasa za su ce ba zai adalci ba? Eh?
Saboda sun ce ya ɗauki ɓangare.
Wani ɓangare ya ɗauka?
Ana takaddama a Yawa.
Wani ɓangare ya ɗauka? Eh, ba su biyo abubuwan da ba su hau kan layin abubuwan da doka ta tanada ba ne ba.
To, shi yasa ka fahimci rigimar kai? Yaya ka fahimci
Wannan rigima ce kawai ta adawa ta siyasa suke cewa ba zai adalci ba. Nasu da suka duk wanda ka lissafo min ɗin nan, su Abubakar Malami, su waye, su waye, su waye, duk in ka kalle su tsaf, in ka kalle su gaba ɗaya ɗan tsohuwar gwamnati ne suka taru. Saboda me? Saboda suna ganin su lokacin da shugaba Buhari ya hau aka ba su damar su da su da mai gidansu gaba ɗaya sun yi biris da 'yan yankinsu. Shi kuma sun yi biris da 'yan yankinsu, sun yi biris da 'yan Najeriya. Shi kuma wannan yana yin abin da ya dace. Saboda haka duk wata suka da za su yi su ce ya haɗa musu rigingimu a jam'iyyu, ya haɗa musu kaza, ko kuma wani shugaban zaɓe ba zai yi adalci ba, duk za su iya kawo wannan.
Ina jinka. Wannan zanga-zanga kana nufin bai da tasiri ko kaɗan da zai nuna cewa kiraye-kirayen nasu ya dace a ɗauki matakin sauke shi wannan shugaban hukumar zaɓe?
To me ya sauke shi? Zanga-zangar da suka yi kawai zanga-zanga ne kawai, shure-shure ne baya hana mutuwa. Wai suna tunanin in sun yi wannan zanga-zanga za su tsorata shugaban, za su tsorata shi shugaban INEC David Mark ɗin, ko kuma a'a za su tsorata shugaba Ahmad Bola Ahmed Tinubu, tunda a cikin tafiyar zanga-zangar tasu za ka ji ai suna kira ga cewa wai ya fito mana shi Bola Ahmed Tinubu, me yake jin tsoro, waye waye. Kuma shi ba ta su yake ba, shugaban zaɓe kuma aikinsa yake yi akan ka'ida. Sai su tafi, ai ba zanga-zanga ma ya kamata su yi ba, ba zanga-zanga ya kamata su yi ba. Ai akwai takardu da ake rubutawa korafe, idan mutum bai wannan akan wannan ba a tura ofisoshi sai a yi wannan. Amma ai su ba bai kamata ma su yi zanga-zanga ba.
To yanzu kai dai in mun fahimce ka, kai ɗan gaba-gaba ne kawai na Bola Tinubu, ko da dalili ko ba dalili, ko dai 'yan arewa kun goyi bayan cewa shugaba Tinubu ya zarce kawai a 2027.
Gaskiya mu 'yan arewa mun goyi bayan sa ya zarce, kuma za mu yi duk mai yiwuwa, za mu yi iya ƙoƙarinmu da arzikin da Allah ya bamu da kuma addu'ar da su malaman da suke wayannan suke turo suke hawa mambararruka, kowa ya iya addu'a. Duk za mu hau, za mu yi addu'ar mu ma, kuma za mu yi amfani da arzikin da Allah ya bamu mu yi, sai mun ga Bola Ahmad Tinubu ya maimaita.
To wasu na ganin wannan aiki da ka ɗauko, kamar akwai Sanata Rufai Hanga na jihar Kano ya taɓa yin bayani inda yake cewa masu tallata Bola Tinubu a 2027 sai sun nemi hular kwano saboda jifa da za su fuskanta da tsangwama daga al'ummar Najeriya.
To hula kwano akan me? Ka ga to ai wannan ra'ayinsa ya faɗa. Me yasa na ce maka ra'ayinsa ya faɗa?
Na'am.
Ra'ayinsa ya faɗa wannan. Shi ma ya fito ya tallan abin da yake so ya talla. Da mu da shi za mu ga waye zai sa hular kwano yi. Mu sai mun fito ma muna yawo a kafa. Shi sama ya fito ko amma za mu fito muna yawo ana mana san barka, ana mana Allah ya saka muku da alkhairi.
Akwai wani ɗan fim a Kano da ake cewa Musa Mai Sana'a, kwanakin bayan an yi ta yada cewa ya sha duka daga hannun al'umma bayan ya shiga wata kasuwa yana tallata shugaba Tinubu a jihar Kano. Shin baka ganin kamar irin wannan matsala za ta shafe ku kuma matasan 'yan siyasa da kuke buƙatar Tinubu ya zarce a wannan kakar zaɓe?
To ai Alhaji Umar, ai babu wani abun alkhairi da zaka ɗauko shi ka ce zaka tallata shi ba za ka samu ƙalubale ba. Ina tunanin ko addinin musulunci ma da aka zo ana shaida aka samu ƙalubale. Kafin musulunci ya zauna daidai sai da aka samu ƙalubale waɗanda wasu ba za su yi ba, wasu kaza kaza, wasu kaza kaza. Saboda haka babu tallan abin kirkin da zaka ɗauko ka ce mutane 100% za su yabe ka, ba zai yiwu ba.
Mu je jihar Kano mu kalli wannan turka-turka da ake tun bayan da ake ganin gwamna Abba Kabir Yusuf ya raba gari da tsohon ubangidansa, wanda kuma ya dawo jam'iyyar APC, da ake ganin cewa akwai tulin kalubale a gabansa na dawowa a wannan karagar mulki a 2027. Ya kake kallon a hadarin da shi Abba Kabir Yusuf ya ɗauko na raba gari da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To ai raba gari da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai ba sabon abu bane ba. Kafin gwamna Abba Kabir ya raba gari da shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya fara raba gari da shi. Kuma ya ci nasara. Nasara kuma guda ɗaya ce, shi ma gwamna Abba Kabir ɗin zai ci nasara da yardar Allah. Kawai ni abin da nake kira da Abba Kabir Yusuf ya kwantar da hankalinsa. Aka ce ya na ce kwantar da hankalinsa. Duk wani zara ido da wani waye-waye da za a yi masa duk kurarin banza ne. Insha Allah shi ma kamar ya maimaita ne. Ai duk wanda yake cikin APC, Alhaji, ya kwantar da hankalinsa. ADC ma ina take? Rigima ce a cikin ta kaca-kaca. Wanne ne ba wanne ne a
kila nan gaba kaɗan za su warware wannan matsala su dawo su tafi tsintsiya maɗaurin kiɗa.
Wa ya gaya maka? Ai yadda kaga sun shiga cikin PDP sun kacaccala ta, to haka ita ma ADC din za a kare. Kacaccala ta za su yi. Kullum a cikin rigima suke. Kowa yana ganin shi ne ya isa. Kowa yana ganin ya rena kowa a cikinsu.
To amma me yasa kake ganin kake da ƙwarin gwiwa cewa gwamna Abba Kabir zai zarce duk da yaƙin neman zaɓe da waƙoƙi da ake ta da yarfen 'yan siyasa na cewa falle ɗaya ce a jihar Kano?
Da yardar Allah, Gwamna Abba Kabir Yusuf zai hai. Ba aiki yake nema a yi wa al'umma ba, a yi musu adalci? Eh? To da Allah da Annabi ina so ka shigo jihar Kano ka zaga ka ga ayyukan da yake yi. Yanzu haka ka je ka ga ayyuka da ake yi wanda da lokacin da yake tare da mai gidan nasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an daƙile shi, baya iya komai sai abin da mai gidansa ya ce. Kawai Kano ta zama kamfanin mutum ɗaya, sai abin da ya ce. Aikin an ɗauko an kasa. Yanzu akwai wata gada da aka ɗauko tun farkon hawan Abba Kabir Yusuf, an kasa An kasa gaba, an kasa baya akan gadan nan lokacin suna tare da mai gidan nasa. Yanzu da suka rabu, ka zo ka ga aikin yadda ake yin sa, ba dare ba rana yin sa ake yi. To irin wannan ayyukan in ka zo jihar Kano zan nuna maka su. To in dai aiki ne yake sa a zaɓi jam'iyya, in dai aiki ne yake sa a zaɓi mutum da kwalitinsa, to Abba Kabir Yusuf zai zarce da yardar Allah. Sai dai kuma in kuma ma al'ummar ce take sawa, mu mun cika maka baki, mun gaya maka Abba Kabir Yusuf zai zarce. Ai Abba Kabir Yusuf ya fi mai gidan na yanzu farin. Baka san mutum dama idan yayi sama yayi sama, wata ran faɗowa ƙasa yake ba, sai dai a bayan yaransa. To Abba Kabir Yusuf yanzu ya fi mai gidansa farin jini. In kuma mai gidan nasa ya isa ya fito ya yi rally, shi ma Abba Kabir Yusuf ya fito ya yi rally, a ga jama'ar suwaye za ta fi. Sannan kuma shi mutanen da yake tara yake ina matasa, ina matasa. Wannan matasan in ka kasa su kashi 10, ina tunanin kashi 8 ne, kashi 2 ne kaɗai za su iya fito maka da katin zaɓe. Kashi 8 duk ba su da katin zaɓe. Mu mun san su waye suke zaɓe.
'Yan Kwankwasiya?
Kano a 'yan Kwankwasiyar sai jar hula kawai. Ana ƙuri'a da jar hula ne? Mu mun san su waye suke zaɓe
a baya a 2023 wajen miliyan 1 da wani abu da ya kawo Abba Kabir Yusuf ga karagar mulki.
To baka ji abin da na gaya maka ba ne ba?
Me kace?
Ai farin jininsa ne. Abba Kabir Yusuf yana da farin jini dama. Farin jininsa ne yasa mata da maza suka fito suka zaɓe shi. Ba wai dan shi mai gidansa suka zaɓe shi ba, farin jinin Abba Kabir Yusuf din ne. Yanzu ai mu gwada ko?
To, wato kafin mu naɗe wannan tabarmar shiri, zan so kai min magana akan siyasar matasa a Najeriya, wanda ake ganin galibi kuna fafutukar siyasa, amma da zaran an ci nasara sai a wato bule ku da hayaki, wato bayan kun tura mota. Ya kake kallon makomar siyasar matasa a Najeriya?
Siyasar matasa a Najeriya, kamar faɗa ka ce da an ci a bule su da hayaki, ya danganta da waye mai gidanka. In mai gidan ya tsaya ya yi maka abin da ya dace, to dole za a ci gaba da tafiya da kai. Kuma matashi shine ƙashin bayan siyasa. Domin yanzu duk waɗanda suke kan mulkin nan sun riga da sun tsufa. Amma an ka kalli wannan gwamnatin tamu ta Bola Ahmad Tinubu, magana ta Allah, an tafi da matasa. Matasan da suke cikinta suna da yawa. Shine dalilin da yasa ma kaji ina ƙara abu da ƙarfin gwiwa ta cewar Bola Ahmad Tinubu zai zarce, zai zarce da yarda Allah. Kuma mu da ka gan mu nan, mu mun san tanadin da muka yi na tabbacin cewa zai zarce. Mun san abin da muka tanada, mun san abubuwa da yawa wanda mutane ba su san shi ba. Amma da yadda Allah, Bola Ahmad Tinubu zai zarce. Kuma ina mai bashi shawara cewar kada wani malami da zai hau mambari ya huɗu ba ya tsorata shi, kada wani ɗan siyasa da zai hau mambari yana zara ido yana tunanin ya yi alliance da wani malami ya tsorata shi. Mu matasa mu ne doron bayan siyasar. In gidan zaɓe ma ka je, mu ne. In kaɗa ƙuri'ar ne, mu ne. In ka raka ƙuri'ar ma ta tafi INEC, mu ne. In ka shiga gurin irga ta ma, mu ne. Saboda haka mu mun san tanadin da muka yi na cewar lallai lallai sai mun ga Dr. Ahmad Bola Tinubu ya koma dan ya ƙarasa mana ayyukan da ya ɗauko masu muhimmanci. Wannan shine alƙawarin ma da na yi masa cewar in Allah ya yarda mu za mu ba shi goyon baya, kuma za mu iya mai yiwuwa muna da mutanen da za mu ga tabbas sun kaɗa masa ƙuri'a daga gaci.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin nan, Malam Aliyu, akwai wata magana da ake ganin cewa watakila akwai yiwuwar gwamnatin APC ta yi amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'un talakawan Najeriya. Ya kake kallon wannan magana?
A wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Ƙuri'a wa za a siya? Ƙuri'a ka ba a hannunka take ba? Ko da a ce an baka kuɗi, ba sai ka ga dama za ka kaɗa ƙuri'a ba? Eh? Ai wannan magana ba gaskiya ba ce. Wannan magana kawai ta 'yan jam'iyyun adawa ne suka tsorata kafin a shigo a fito filin zaɓe, suka tsorata suke yaɗa wannan magana. Amma wannan magana ba gaskiya ba ce. Ƙuri'arka tana hannunka. Ko da an baka kuɗi, sai ka ga dama za ka zaɓi wanda kake so za ka zaɓa. Ba sa ka za a yi a gaba ba a ce dole sai ka je ka zaɓa za ba kuɗi. Wannan magana ba gaskiya ba ce.
To Mala Aliyu Salihu Aliyu, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu. Duka duka a nan zamu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan karo. Muna godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka shigo cikin wannan shiri domin tattaunawa akan wannan maudu'i.
To muna godiya, Alai Umar, huta lafiya.
Madalla, masu kallonmu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin, wato inda muka tattauna akan siyasa da addini da kuma dambarwar siyasa da yadda siyasa ta ɗauki sabon salo a wannan lokaci da ake ta gudanar da zanga-zanga na haɗakar jam'iyyar adawa, wanda kuma suke zargin gwamnati mai mulki da haddasa musu rigingimu da yawa na cikin gida. Tare da bakonmu Aliyu Salihu Aliyu daga birnin Dabo, wanda muka tattauna da shi kai tsaye a ɗakinmu na yada shirye-shirye da ke nan birnin tarayya Abuja. To a madadin shi bakon da kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadin shugabancin gudanarwa na Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.